Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai faɗakarwa da nishaɗantar da ku masu sauraro, wato tashar Sauƙi Media TV, wanda za ku saurari wannan littafi mai suna Gidan Cakwakiya, labarin gwanin mata, wanda ni jagorar shirin Nabilan Silabantin Yasaniyas nake gabatar muku.
Abban Jana ne ya kalli Irfan cikin nutsuwa da mutuwar jiki ya ce masa, na ji batunka Irfan, na kuma amince, amma ka bani wani ɗan lokaci, saboda idan na ce zan rabu da mominka a ɗan taƙin lokacin nan da muka yi aure ba daɗewa, mutane za su fassara wani abun gani ko ga ita, tunda kaga ta daɗe ba auren. Yanzu yaushe ka shirya mai da Jana? Irfan idansa a gefe ya ce, lokacin da ka saki momi, ni kuma a washe garin zan shirya mai da ta. Dariya abban ya yi ta ƙarfin hali ya ce, wato hannun karɓa hannun bayarwa zami kenan. Kafin Irfan yi magana momi ta harzuko kansa. Kai Irfan, baka isa fa ka juya mutane ba. Idan ma uban naka ne ya tsaro maka hakan, to ka koma ka ce masa bana ƙaunarsa ba kuma zan sake zama da shi ba, don ko nadamarsa za ta kai shi ya ringa aman jini a kullum, ba zan tausaya masa ba, kuma baka isa ka tada aure na hankali ba bare ni. Hannu abban ya ɗaga mata ya ce, ki yi haƙuri Hajiya, ki yi shiru, kada ɓacin rai ya sa ki yi masa mugun baki. Ni kuma dan ta ne zan haƙura, ke ma ina son ki haƙura, kamar yadda ciwon ya mace na ya mace ne, to mu ma fa muna jin hakan. Na fahimci ciwon mahaifinsa yake ji na rashin ki da ki yi haƙuri ki koma ga mijinki. In ma ban aminta a yanzu ba, to a gaba za a iya samun matsala tunda an fara hakan. Gara mu haƙura a yanzu ma kafin mu yi muguwar shaƙuwa a gaba. Kuma ba zan taɓa yarda da furta ba kya son babansa da kike yi ba. Fushi ne dai kawai da ɓacin rai, amma ai mijin fari na daban ne, duk da bana ganin alamomin kina yin nasa, amma ai zuciya na da sirri. Kawai ni kan ku bani lokaci zan yi shawara. Yana gama faɗin hakan ya shura takalmansa ya fita. Ita kuwa ta kan Irfan da ya kafa wa TV idanu ransa wasai, dan yana da tabbacin baban Jana zai iya sakin mom ɗinsa, shi kuwa hakan yake so. Don haka ko me momin za ta yi masa ba zai ci haushi ba, za ta huce ne kuma komai zai wuce. Ai ku dai Madam Gajera ta rinka masa haushin faɗa a kansa kamar wata karya, har da kai masa duka. Da ta gaye mata shiru irin ko a jikinsa ɗin nan, ta ce masa, dan iskanci, dan iskan yaro mai kafiya da taurin zuciya, wannan hali na ubanka ba mai kyau ba ne, kuma in dai ka kashe min aure ba ni ba kai, ko da na koma gidan ubanka ba zan sake aminta da kai ba, dan ba so na kake ba. Irfan ya miƙe fuskarsa a sake ya ce mata, mom, sai da safe, Allah ya huci zuciyarki. Ta ƙara kufula ta ce, dan banzan yaro, wato ko a jikinka ko zan yi maganin ka wallahi. Bai sake cewa uffan ba dai ya fice abin sa ran safari kal ji yake kamar an yi komai an gama ma. Shi ko abban Jana yana fita gidansa ya zarce ya samu matarsa Umman Jana ya faɗa mata komai. Ta yi tsayi da ranta tana tunani, kana daga bisani ta ce masa, ban ji daɗin wannan abu ba, amma ba yanda zami, zan baka shawara, ba wai don bana son zaman auren ku da Hajiya ba, a'a, ni kam ina son matar, ba ta yi min komai ba a baya, tunda an yi mu'amalar arziki lokacin da yaran mu ke tare, kuma ta nuna Jana ƙauna kafin ɗin ta ya auri Janar, sai ma Janar ce ta butulce mata. Abin da za a yi dai kawai shine ka sahale wannan auren, tunda ba mace ka rasa ba, ban rage ka da komai ba, ka sa a ranka haka Allah ya tsara, kai ba yaro ba ne da zaka cutu in kai haka. Kuma kaga yarinyar nan tana mugun son yaron nan, abinda na fahimta ma Allah ya jarabce ta ne yanzu ita ke mugun son shi, kaga kada mu rasa ta tunda kullum cikin damuwar hakan take kasancewa. Dan da na ce mata ma ta fito da miji ta yi aure, tunda shi ma ya auren, sai ta ce min ai ita da auren ta yi sallama, in dai ba gidan Irfan za ta koma ba. Alhaji kuma ya zaro ido yana faɗin, haka ta ce? Umman ta kiɗa kai ta ce, ai wannan kalamin ma da sauƙi, dan ce mata na yi, ai kuwa ta cire shi a ranta dan ta rasa shi kenan, tunda komi da ya faru na zaman aurenta ita ce ta ja, kuma ta ɓata rawarta da tsalle tunda bata riƙi mamansa da kyau ba. Sai ta ce ai kuwa in dai ta rasa shi gaba ɗaya guba za ta sha ta mutu ta huta. Hannu Alhaji ya ɗora a kansa yana faɗin, wa iyazu billah, ba za mu ga haka ba, lallai ta shiga wani hali a kansa, ita ɗaya fa gare mu, ta koma kawai tunda an yi hakan. Na karɓi shawarar ki, zan cika wa Irfan burinsa ko dan shi ma ya cika mata nata. Kai tsaye bayan sun gama yanke wannan shawara, Alhaji Lukman ya fice ya tafi gidan Alhaji Zakari. Dama ya taɓa zuwa sau ɗaya duba shi da ya wata rashin lafiya. Ya tare da shi a falo yana kallon tashar CNN. Sun gaisa cikin mutunta juna. Ba ɓata lokaci Alhaji Lukman ya gyara zama ya zai nema daɗin komai. Daɗi ya dakatar da shi da cewa, a'a, ba za mu yi hakan ba, ban san ma Irfan bai haƙura ba, zan tsawatar masa, kai haƙuri kada ka saki Hajiya Salma, ina son farin cikin ta, na tabbata tana son ka tunda har ta zaɓi zama da kai, abinda za a yi kawai ka bar ni da shi. Alhaji Lukman ya ce, ai dai na riga da ma na ayyana saki, dan na gama maganar da mai ɗaki na, na ma rubuta bata ne ban yi ba, ka yi haƙuri kawai ka zauna da matarka a gaba. Yana gama faɗin hakan ya masa sallama. Ba ɓata lokaci.
Ya fice koma gidan momin Irfan ɗin. Momi ta gama kuka ya tarar ta idon ta ya jazir saboda tana cikin tashin hankali har garan ta fa tana son daɗin Irfan, dannewa take gashi kuma tana son zaman aurenta sosai. Aiko da shi da ya zo ma lallaba ta ringa yana faɗin, kada ki sa damuwa a ranki Hajiya, ni kan baki yi min komai na musgunawa ba, ina son ki kuma na san ke ma kina sona, ki fawwala wa Allah, na san hakan alkhairi ne, matata ma ta aminta da hakan, ki yi haƙuri ki karɓi hakan, na san tsarin Allah ne, ki yi haƙuri Irfan ya koma aurensa da Jana saboda ni ma ina son hakan, ki so Jana saboda ni ba don halinta ba, ki yafe min, na riga na rubuta takarda ta saki, na kuma je ga baban Irfan mun gama magana. Momi ta zaro idanu, hannun ta dafa da ƙirji ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya miƙe ya ce zan dawo, bari na je wani guri yanzu sai mu yi magana da za ta fushe mu kuma, amma bana so ki damu, mu ba yara ba ne. Ta ce amma Alhaji ya katse ta da cewa ki yi haƙuri, na ce bari na je na dawo, na yi wata mantuwa ne. Ya fita da sauri gabansa na faɗuwa yana kiran sunan Allah, ashe ajali ne ke kiransa, ikon Allah kenan. Ya fita da tunani a cikin ransa tamkar ba a hayyacinsa ba dai in ka gan shi ashe yana son momi. O jama'a, aiko dai tsautsayi ya je gwara wata mota, duk suna gudu akan titi sai ji muka gwaran mu, kowace kuwa ta hantsila ta kife har motar da ya gwara wa din, babu wanda ya rai a cikin su har mamallakin motar gaban nashi. A ranar an ga tashin hankali, kwanan keso yayi, gida ya cika dankan ana ta koke koke Jana har da su ma, haka ma ummanta ta yi kuka kamar ranta zai fita. Tun auren saurayi da budurwa fa kuma sun yi tarayya mai kyau da shi, mutum ne mai son iyali da kyautatawa. Daɗin Irfan ya zo gaisuwa cikin jimami dan ya ji mutuwar mutumin nan sosai. Madam Gajera kuwa a gidan ta tare har sadakar bakwai da ita aka yi ta karɓa gaisuwa da matarsa, duk da ta san kafin ya rasu ya furta ya sake ta. Ai tuni tun da akwai shaida ma a tsakanin matarsa ta sani, amma dai dole za ta yi masa takaba. Ta yi kuka sosai, a shi ganin ƙarshe suka wa juna bakin cikinta da bai dawo ya gaya mata abin da yake son gaya mata bai rasu. Haka Irfan jikinsa ya mugun sanyi har ya ringa jin ina mai bai tsiro da maganan nan ba da ya tada wa mominsa hankali, da ya san makwanan alhajin ya ƙare da ba zai taɓa kawo maganar ya rabu da momin ba. Ita kuwa Jana duk nadamar duniya ta kama ta, yanzu ta zama marainiya, ba uba sai uwa, ga dangin uba ba su da mutunci, dan ma uban nata ya tara dukiya, dangin uwarta kuwa suna Maiduguri nesa suke. Tabbas ya kamata ta san rayuwa ta kuma gyara rayuwarta ita ma, saboda yanzu tsoron mutuwa ta shige ta, ta ji nadamar abubuwan da ta yi a rayuwa. Fatan ta kawai Irfan ya ce zai maida ta gidanta don ta zauna zaman aure mai tsafta ko ta gama da duniya lafiya. A ranar sadakar bakwai momi ta tasa Irfan a gaba ta ce masa ina so kamar yadda ka kafa min doka na koma gidan dadinka, ina so kai ma na kafa maka dokoki guda biyu. Ya dago ya kalle ta ya ga ta haɗa ranta, ta ci gaba da faɗin kamar da Jana a satin nan, kuma ka so ta kamar yadda yanzu nake son ta, domin dole ne ta ci albarkacin mahaifinta da ya tafi da ƙaunata da ƙaunarta a ransa. Kafin mu rabu ya umarce ni da in so ‘yarsa da zuciya ɗaya ko domin sa ne, in kuma yafe mata abin da ta min. Don haka ina so ka maida ta ɗakinta kuma ka zauna da ita bisa gaskiya da amana. Sannan sai abu na biyu, ina so ka je ga mahaifinka ka ce masa ni Salma na amince zan koma aurensa, amma sai idan ya amince da bukatata ta auren mahaifiyar Jana. Ina so ya aure ta mu zauna mu bi ni da ita. Irfan ya buɗe baki zai magana ta ɗaga masa hannu, wannan dole ne a yi min shi saboda matar ta yi min dukkan komai, ba zan bari ta wulaƙanta ba, ba kuma zan bar ta a damuwar rashin miji ba. In har ba za a yi hakan ba to a ƙyale ni in ci gaba da zamana ba aure nema. Irfan ya miƙe yana faɗin na amince da hakan momi, shi ma daɗin na san zai amince. Ba shiri Irfan ya garzaya gidan daɗi ya sanar masa yanda momi ta tsara. Abin yayi wa daɗin daɗi a ransa dan bai ga abin gudu a maganar momin ba, zai iya bin umarninta in dai ta tsara abu. Shi kam yanzu ko me za ta ce masa zai yi in har za ta dawo gidansa, dan har yanzu yana son ta sosai, dama haƙuri yake yi. Da kansa Irfan ya taka ya je ga Jana, ta yi farin ciki da ganinsa da kuma jin maganar da ya zo da ita. Bayan ya sanar mata cewar sati mai zuwa za a mai da auren su, sannan ya sanar mata yadda momi ta tsara na dadinsa ya auri ummanta. Ta ji matuƙar daɗin abin ita ma, sannan ta ce sai dai ina jin umman fa da ƙyar in za ta amince saboda bana jin in aure yana ranta yanzu. Irfan ya murmusa ya ce to wannan fa ke zaki mana taimako, saboda amincewarta shine samun maslaha tsakanina da momi, sannan samuwar farin ciki na. Kin ga ke ce zaki tsaya a wannan fannin ko? Ta gyaɗa kai tana kallon sa cikin so, tana jin tamkar a yau an mata albishir da shiga aljanna na za ta koma gidan Irfan. Tunaninta ya ƙare, baccinta zai daɗi yanzu kenan. Ta ce masa nima ina neman alfarmarka. Ya gyara tsayuwa jikin motarsa da yake ya ce mata ina jin ki ta me? Cikin taushin murya ta ce masa ina so ka yi min taimako ka nema min yafiya wurin momi na irin abubuwan da ne mata na gatsali da rashin arziki na rashin kunya. Na tuba na ba Allah ba zan sake ba wallahi, har da yarinta da sharrin shaidan fa. Yayi murmushi ya ce komai ya wuce domin momi ma bata riƙe ki ba, a yanzu ma ita ta tsara komai akan Warki kamar yadda ta tsara auro mahaifiyarki da take so daɗin yayi. Jana ta hau murmushi tana gode ma Allah. Shi kuwa Irfan ya gaya mata hakan ne saboda kada ta yi tunanin maganar da ta taɓa gaya masa a waya ne ya tsorata shi ya dawo gare ta, gare ya nuna mata da muminsa a cikin maganar dawowarta. Da ya ga ta shiga farin ciki kuma sai ya ce mata, sannan ki sani a yanzu hankali na kwance yake, in dai zaki da gare ni to ki da niyyar saki kwantar min da hankali, saboda na yi aure na auri mace mai biyayya adala da take son farin cikin waninta, don tana son na da ke ita ma. Jana ta ce insha Allahu komai zai tafi daidai, ba zan zamo mai tada fitina ko tada hankali ba, zaka same ni yanda kake so Irfan, ni dai buri na ka da soyayya ta cikin zuciyarka kamar baya. Irfan ya murmushi kawai bai ce mata komai ba. Sai da ya shiga mota ya tayar ne ma ya ce mata yanda ake ciki kya gaya min abin da umman ta ce, saboda sai ta gama ta gaba daɗin na zai zo gare ta. Jana ta ce Tom Allah ya kamu, Allah kuma ya shige mana gaba. Suka sallama ya tafi zuciyarsa fari kal, komai na tafiyar masa daidai dan ya ga alamun Jana ta sauko sosai a kansa kamar halinta ya gyaru. Aiko ta farin ciki, hatta ummanta ta san yarta na farin ciki. A guje ta shigo gidan ta faɗa kan cinyar umman tana mata albishir. Ta zayyane wa umman kafin abin da ya kawo Irfan. Umman ta ji daɗi sosai, sai dai ba za ta iya auren daɗin Irfan ba, ba wai dan komai ba sai dan ita kam yanzu aure baya gabanta har lokacin alhinin mijinta bai barta ba. A ranar Jana ta yi ta bata maganganu masu kwantar da hankali a game da zaman ta ba aure, sannan ta nuna mata alfanun yin auren. Ita kan bata ce ta amince ba dai har sai da momin ta zo mata har gida akan maganar. Nauyin momin ya sa umman ta amince, amma ta ce mata ita kan ba za ta je gidansa ba sai dai ya ranga zuwa nan. Momi ta ce to ai ni ma ba zan je gidansa ba sai dai ya je min, fata na dai ki kasance cikin farin ciki ki kuma ƙara haƙuri da rashin Alaji da muka yi, na san dole alhinin ba zai bar ki da wuri ba, Allah dai ya ji kansa da rahama. Umman ta ce amin, na gode da kulawa. Momin ta yi murmushi kawai. Har bakin mota Umma da Jana suka rako momi suka yi mata sallama ta tafi. A satin aka mai da auren Jana da Irfan. Umma da momi kuma sai sun gama ta kaba sannan za a ɗaura aurensa da dadan Irfan. A ɓangaren Ilham kuwa tunda ta ji Jana za ta dawo ta ƙara ƙaimi wajen kyautata mijinta, kuma tana da labarin irin soyayyar da Jana da Irfan suka cikin gidan, ko sun yi faɗan alatsi ne sai sun shirya a ranar. Ta sha alwashin zama lafiya da Jana, haka kuma ta sha alwashin baiwa mijinta kulawa, ba ta fatan wata baraka ta ballo a gaba ta ɓangaren ta, amma fa ɓari guda takan ji fargaba idan ta tana an ce mata Jana tana da kyau, takan kisima kowa ya fi wani kyau tsakanin su. Bayan ɗaurin aure na Jana da Irfan, a washe gari aka kawo Jana, mota biyu ya bayar aka ɗauko ta. Abokan rakiyar mutane shida ne da kakarta da kanwar mamanta, sai yan uwan abanta da suka zo, sai kuma ƙawayenta biyu daga maman Aishat gabilin Ustaz, sai kuma PA Nancy da suka kulle suka zama ƙawayen kud da kud. Da gudar su suka shigo duk don su faɗar wa Ilham gaba. Ita kuwa a daidai lokacin ma tana kan abin sallarta, ta idar ta gama karatun Qur'ani ta rufe shi, yana gefe tana jan carbi idon ta alamshe, bacci ke son kwashe ta. Ai dai ana rangada gudar ta buɗe idonta da sauri tana nanata hasbunallahu wa ni'mal wakil a cikin ranta. Gabanta sai da ya faɗi, amma tana karanta addu'ar ta nemi faɗuwar gaban ta rasa. Ana jiyo hayaniyar 'yan rakiyar suka gama kwaramniyarsu suka tafi. Mai gida bai shigo ba sai 10 dare. Ya saba 10 fa a gida take masa, amma yau Mansur ya janye shi da hira a gidansa, har mamar Ra'is tana cewa ya kamata fa Maidi ka bar shi ya tafi gidansa hakan, kada a kawo Jana a ce ya ki komawa saboda ita, ko kuma a ce ka riƙe shi ne saboda kana taya kanwar ka kishi. Dariya Mansur ya ce kin san kuwa a masu faɗar hakan har da yan ciki bakin Ilham su fi'e Nancy, gara kam ka tashi ka tafi malam, kada na shiga komar su fi'e Nancy. Suka miƙe suna dariya. Mamar Ra'is na cewa in ya je ya gaida kanwar tata, ya musu sallama ya tafi. Sai da ya tsaya S&S Westford ya sayi kaji ƙunshi uku da fresh milk yellow da ruwan faro da kayan kwalam na snacks, ya biya kuɗi ya tafi gidansa. Kawai sai ya tsinci kansa da yin farin ciki bai san dalili ba. Kai tsaye fat ɗin Ilham ya wuce da sallama a bakinsa. A hankali ta ɗago ta zuba masa ido, bakinta ke motsa a hankalin amsa masa sallamar ta yi. Wani farin ciki ta ji ya mamaye ta da zuciyarta. Da zuciyarta har ta fara ayyana mata ko yana fata ɗin Jana ne, tunda dare yayi, duk da bata ji shigowar motarsa ba dai. To amma sai yanzu da ta ga alamar shigowar tasa kenan, ta ji hankalinta ya kwanta, tana da amanna a kansa zai kwatanta adalci, tunda ta ga Irfan akwai hankali da hangen nesa. Ya ƙara so gare ta a hankali ya ajiye kayan a kusa da ita yana faɗin ya sayyada ta sannu da gida. Ta murmusa tana faɗin yau ya sayyidina, sannu da dawowa. Ya zauna bakin gadon yana faɗin zan yi missing ɗin kifa. Ta kalle shi ta ce ko to ai yau kai na amarya ne kuma uwar gida.
Kaga mu da juna sai nan da kwana 3. Da sauri ce, "Uku kuma? Ba zan yi uku ba, ai biyu ne ka'ida, tunda kome ta yi ba, ba wai zawara na auro ba, kawai bibbiyu zan muku, don haka idan na yi mata biyun ta jibi zan dawo miki." Ta yi murmushi ta ce, "Mijina akwai rigima, na ji batunka, ina neman mata alfarmar kwana 3 saboda kaga ai wani auren aka sake ɗaura muku, ba wai dawowa ta yi na komen da ake tafiya fisha ba. In kuma ka dage a biyun to zan ce ma na bar mata nawa kwana biyun ta yi hudun kawai." Ta ranta don kar ya bijirewa zancenta. Dole sai ya ce mata to, ya amince zai yi hakan don ya kwantar mata da hankali, tunda ya ga ita din sun falce akwai son kyautata wa dan uwanta in dai abokin zama ne. Irfan ya janyo ledar kajin da milik din ya ajiye mata nata ya ce, "Bari na kai wa Jana nata, zan da mi sallama." Ta yi murmushi ta ce, "Kalla agogo, 10 fa ta wuce, kawai ba sai ka da ba, bacci zan yi oga." Ya yi murmushi yana janyo ta jikinsa yana faɗin, "To na ji, ba dan wani peck ko hug na sallama ne?"
To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Karfin hali kawai take, amma fa tana jin wani abun a cikin kirjinta.
Ku dai ku danna mana subscribing, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora.
Ta san kishi ne, ƙoƙari kawai take nan ta ga ta danne, ba za ta so ya gano ta ba. A hankali ta kai masa hot kiss akan goshinsa, shi kuma ya mata kiss a leɓenta, yana
A cikin wannan zazzafar tasha mai suna
Sauƙi Media TV.
shirin ya hau tsotson leɓenta.
Ku dai ku danna mana subscribing da liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Ta yi saurin ture shi tana faɗin, "Je ka uwar gida, kuma amarya na jiran ka fa lokaci." Ya ƙura mata ido, tausayi ta bashi ganin yadda ta yi maganar kamar mai shirin yin kuka, ga jikinta har ya sake, ya san lagonta sosai.
Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada, wanda aka fi sani na da Nabilan Silop Antin SNS.
Da ya mata kiss ko ya hau tsotson bakinta take take narkewa. Ya kanne mata ido yana faɗin, "Uwar gida dai ake ce amarya, har yanzu amarci na gunki ma Ilham." Bata ce komai ba sai kama hannunsa da ta yi ta kashe bakin ƙofar ta ta yi masa bye bye. Ya fita yana murmushi yana mai yaba mata a zuciyarsa ganin yadda take tafiyar da kishinta a tsaftace. Tabbas Ilham ta gari ce, insha Allahu zai ƙoƙarin kwatanta adalci a tsakani ko. Yana fita ta jingina da ƙofar tana ajiyar zuciya, yau za ta kwana ita kadai a gado, babu masoyinta mai iya sarrafa mace, mai iya salo-salon wasa na shimfiɗa. Gashi dai ba wasu watanni masu yawa suka ɗauka ba, amma ya yi mata sabo da abubuwa da dama, ciki har da zazzafar soyayyar dare ta auratayya. Kawai sai ta dafe kanta tana jin wasu zafafan hawaye na ziraro mata. Ta nufi gado ta kwanta, ko hijab bata cire ba, ta hau kwararo addu'ar bacci, ta rufe fuskarta da tafukan hannayenta, kawai bacci take so ya zo mata da wuri. Aiko cikin taimakon Allah ba jimawa baccin ya zo mata har da munshari ta ringa yi, amma ba tana ajiyar zuciya har mafarki ta fara waiga ta nan ita da Irfan a wani gurin shaƙatawa, ga yaransu a kusa da su suna ta wasa, yara huɗu, mata biyu maza biyu. Har makara ta soye saboda yanda baccin ya mata daɗi. Sai dai kuma ta tashi da zazzaɓi da ciwon kai ga tashin zuciya da take ji. Da ta yi sallah ta dawo tana son ta koma baccin, amma abin ya gagara dan cikin ta ne ya hau hautsina yunwa, bata ci komai da daren ba, dama ko abin da ya kawo bata buɗe ba. Dan haka sai ta nufi ledar ta buɗe ta fara cin kazar, ta ci kaɗan, ta buɗe fresh milk ta fara sha. Aiko take ta ji tashin zuciyarta ya ƙaru, sai ga amai na shirin zuwa ba shiri. Tuni ta miƙe a sukwane ta toilet ta ringa kelaye amai kamar za ta amayar da kayan cikinta. Ta ga labai ta sosai, fuskar ta cike da hawaye, ga kanta na sara mata tamkar zai fashe. Ta fito daga toilet din tana dafa da kuncinta, jiri yana sanya kayar da ita.
To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dai ku danna mana subscribing, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora.
A cikin wannan zazzafar tasha mai suna
Sauƙi Media TV.
Ku dai ku danna mana subscribing da liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada, wanda aka fi sani na da Nabilan Silop Antin SNS.